Haka. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci. Sannan mu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na fina-finai DITV tare da Alheri Radio a nan cikin garin Kaduna. Wanda a kowane mako shirin ke zuwa muku a daidai wannan lokaci da misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yammacin kowace Lahadi. Shirin da yana kasancewa tare da jarumai, wato jaruman na fim na Hausa, wanda aka ce fim na Hausa akan samu mawaka a ciki, akan samu daraktoci a ciki, akan samu producers a ciki, wato masu shirya fina-finai da masu ba da umarni da masu editing da duk ma wani wanda ya shafi lamuransa ya shafi harkar fim. Muka kasance tare da shi a cikin wannan zaure da mukan baiwa masu kallo da sauraro dama iri biyu. Na farko ɓangaren tura saƙon text, sannan na biyu za ku iya kiran mu a waya daga ƙarshe ƙarshen shirin mukan ba da layin waya da za ka kira kai ma baƙon ko baƙon mu tambaya don warware zare da abawa akan abin da ka san ya shige maka duhu. Lambar waya za ku yi tura saƙo a cikin ta kafin mu buɗe layin wayan kira ita ce 08034891544. Yau fa zauren namu muna tare da babban baƙo, amma kafin ku ga waye baƙon namu bari mu je mu karɓi ɗaya daga cikin waƙoƙin baƙon namu. In ya so mun dawo, na san ba sai na baku ansa da kanku za ku gane wani shahararren baƙo ne muke da shi a wannan rana. Abdullahi, in ka shirya, gare ka.
Mai yin hasada ka daina tun kafin ka rasu. Mai yin hasada ka daina tun kafin ka rasu. In ka mutu ba ka daina ba kana cikin garare. In ka mutu ba ka daina ba kana cikin hawiya. Mai yin hasada ka daina tun kafin ka rasu. Mai yin hasada ka daina tun kafin ka rasu. In ka mutu ba ka daidai ka ba, shi mai hasada ba zai so a yabe ka ba. In an ce ka yi daidai sai ya jiransa bai ba. Ɗan adam idan yana da munin hali, in an bincika sai an samu kyakkyawan hali. Mai hassada zai ci na san halin wane baki ɗaya, amma idan ya tashi faɗa ba zai haɗa da mai kyawun ba. Kai kan bar wanka kana sha'aninka. Kai kan bar wanka kana sha'aninka. Shi kwai na biɗar ka gun malamai da boka. Baya san ganin ka kuma bai da haƙƙin abincinka. Mai hasada ɗan wahala kana bani dariya. Kana hasada kana na ƙasa kanka wanda kake yi wa yayi gaba. Muhammad ya Rasulullah, Muhammad kayi gaskiya. Muhammad ya Rasulullah, Muhammad kayi gaskiya. Shirin mai hasada ba zai yi lissafi ba, ko da zana kwana ina waƙa ba zai kirgu ba. Shi zai ce garin ku da nisa kuma ba zai raka ka ba. Ko ka ce ya zo ya raka ka zai ce ba za shi ba. In har alkhairi zai same ka idan ya sani, sai ya San abin da ya kukkulla don kar ka sani. In ko ya gaza ka sani sai ya yi magani.
Ah, to lallai wannan zakakurin mawaƙi na ga abin har da wata 'yar rawa da ake haka ne, ana haka ne ko ya ake ne? Na san duk masu bibiyan wato waƙoƙi Arewa, Najeriya da ma sassa daban-daban na duniya sun san wannan fuskar kuma sun san muryar mawaƙin. Wato wani zai ce kilan matashi ne, ba matashi, matashi ne amma na dattijo. Wato Sa'adu Ishaq wanda aka fi sani Sa'adu Gobinda, kuma shugaban Gobinda Entertainment da ke nan cikin garin Kaduna, kamfanin ce kenan. Sa'adu Gobinda, barka da wannan lokaci.
Yawwa, barka ka dai.
To irin wancan ruwan ne ma in na hau kyamara zan iya ta kuwa.
Da gudu ma kuwa. Da gudu za ka.
Na ga yadda kake kamar babu ƙashi a jikin ka.
Eh. Ai ka san an ce a san mutum a san cinikinsa.
Eh, a san in yi kuma ya bari a sai ya daina.
Eh, in ya bari a san ya daina.
Da Sa'adu Gobinda muna maka barka da shigowa nan.
Yawwa, ina amsawa.
Da fatan ka shigo lafiya.
Na shigo lafiya lau, alhamdulillah.
Wataƙila akwai baƙin ganin Sa'adu Gobinda. Yau suka fara ganin ka kila. A taƙaice waye Sa'adu Gobinda?
To a Sa'ad Gobinda wani bawan Allah ne wanda sunan shi Sa'ad, sunan mahaifin shi Ishaq, lakaninsa kuma ka san an ce suna da inkiya mai daɗi shine Gobinda.
Mm. Eh, haka. Eh.
An haife ni a an haife ni a cikin garin birnin Kano a Dala Local Gamma, wato a cikin garin Kano State kenan.
Mm. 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 Mm.
Eh, a taƙaice dai Gobinda mawaƙi ne.
To, da waƙe-waƙe, da raye-raye wanda mun ga rawa.
Eh, mai kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Da raye-raye kuma eh.
To haka muna ma Gobinda barka da wannan lokaci.
To ina amsa.
Banda batun kiɗa da waƙa, akwai waɗansu abubuwa da nake jin Gobinda yana tattare da su.
Mm.
Wato nakan saurari wasu abubuwa na YouTube ɗin shi da kuma wasu abubuwa da nakan ji a wurin wasu location ɗaukan fina-finai da sauransu nakan ji.
Eh.
Kakan kakkasa muryoyinka daban-daban. Ya abin yake? Kai ɗin ne nake ji ko kuwa?
Eh, ni ɗin ne, ka san shikima ta Allah.
Eh.
Eh, ni ɗin ne dai.
To ya abin yake?
Eh, to, alhamdulillahi, nakan yi bayan waƙe-waƙe, nakan yi muryoyi na duk wani mahaluki da na ji, ba wai sai 'yan fina-finai ba ma.
Mm. Eh. To. Mm.
So nakan yi, amma dai da yake in aka ce ka yi muryar wane, kasancewar wanan fitacce ne, to abin ya fi armashi in ka yi muryar mutanen da aka sani.
Eh. A kamar yanzu ni to aka ce yi murya ta zan ba wani fita sosai ba.
Eh. Eh.
Zai zama ba fashion tunda jama'a wasu ba san ni ba.
Eh. Eh, a'a, ai kai sananne ne ai.
Amma aka ce kilan akwai 'yan artist misali irin su Ali Nuhu, Adamu Zango,
Eh.
su Sadi Sidi, irin su Baba Ari, duka wayannan an ce kai muryoyinsu kenan.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa, da gudu. Eh.
To kafin maka dama a matsunduma a cikin wannan lamari, akwai labaranmu na fina-finan kafar DITV Alheri Radio Kaduna da za mu je mu saurari labaranmu a wannan rana mu ji me duniyar fim take ɗauke da shi, me kuma ke faruwa a sassa daban-daban na fina-finai.
Mm. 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 Gaskiya.
Nan ma bari mu ƙara komawa wajen shi Abdullahi, mun kalli labarai za mu ƙara dawowa tare da baƙonmu.
Ga labaran fina-finan DITV Alheri Radio Kaduna, mai karanto su Abubakar Hussaini Kidandan. Da farko kanunsu. Na ɗauki alƙawarin biya mata bashin da duk ake binta lokacin da take raye. Wannan furuci ya fito ne daga bakin shugaban kamfanin Wash Film Production, ɗaya daga cikin iyaye a cikin harkar shirya fina-finan Kannywood, bayan rasuwar fitacciyar jaruman fim ɗin nan mai suna Fauziya Kabala. Waɗannan da ma wasu labaran za ku ji mu da su a labaranmu na wannan rana ta Lahadi 4 ga watan Afrilun shekara ta 2021, wanda ni Abubakar Hussaini Kidandan zan karanto muku su.
Wata kotu a jihar Kano ta ba da belin Bashir Ɗandago akan kuɗi naira 500,000. Bashir Ɗandago na ɗaya daga cikin mawaƙan yabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ke zaune a garin Kano, wanda hukumar tace fina-finai jihar Kano ta cafke shi kana ta gurfanar da shi a gaban kuliya. Shugaban hukumar tace fina-finai a jihar Kano, wato Ismail na Abba Afakallahu, sun tuhumi Bashir Ɗandagon ne da laifin sakin wata waƙa ba tare da izinin hukumar tace fina-finan ba. Masu shigar da karan sun kara da cewa waƙar na iya haifar da fitina a jihar ta Kano, musamman yadda kalaman waƙar ke nufin cin zarafi ga wasu malamai da ke takaddama tsakaninsu da Sheikh Abdul Jabbar, abin da ya ja har gwamnatin jihar Kano ta shiga tsakani. Allah ya yi wa Fauziya Kabala rasuwa, ɗaya daga cikin fitattun jarumai mata masu shiga harkar fim. Marigayiyar ta rasu ne tana da kimanin shekaru 28 a duniya. Ta rasu ne a asibiti bayan fama da jinyar ƙasa da mako guda. Ta kuma bar yaro ɗaya a duniya. Shirin fina-finai na DITV Alheri Radio Kaduna ya ziyarci gidan marigayiyar, inda muka zanta da 'yan uwanta da abokan arzuka waɗanda suke cikin alhinin rasuwar 'yar uwan tasu. Mun fara da jin ta bakin mahaifiyar tasu ne mai suna Zulaihat Isa.
Sunana Zulaihat Isa, ni mahaifiyarta ce. To ni dai ina mata fatan alheri, Allah ya ji ƙanta ya gafarta mata, Allah sa mutuwa hutu ne a gare ta. Wallahi rashin lafiya ne dai a tsaitsaye, kuma bai daɗe ba da aka yi ta asibiti kwana 6 ta ce gagarin ku. Ina mata fatan Allah ya ji ƙanta ya gafarta mata.
To amin.
Ya sa mutuwa hutu ne a gare ta.
Na'am.
Don yarinya ce mai biyayya, mai ladabi, mai haƙuri da jama'a da kowa. Allah ya gafarta mata, Allah sa ta huta.
Inda daga bisani muka ji ta bakin 'yan uwanta.
Ni matar kawunta ne.
Na'am.
Wannan rasuwa ta doke mu, sai dai muna mata fatan Allah ya rahama mata, Allah ya sa ta huta.
Sunana Rahinatu Yakubu. Kuma ciya da muke da ita mun taso da mahaifiyarta gida ɗaya ne.
Na'am.
Mun yi rayuwa tare. Abin da ya kan sa ni damuwa, tunda in na zo ita da kowa, in na zo sanni inna sanni inna, ba ruwanta da kowa wallahi. Duka bakin dangin ta sun zo wallahi hannu bibbiyu take ɗaukan mu.
Sunana Aisha Muhammad Bello.
To
Ni kuma yaya ce a wurin wannan marigayiya da ta rasu. Ni ce babbar su gaba ɗaya.
Na'am.
Yaushe muka dawo daga Katsina tare? In je Katsina mun dawo, tana mun faɗa ta ce min haƙurinki yayi yawa anti. Kin cika haƙuri, ki rage haƙuri anti. In ce mata to ko dai ke zan ba girman nan ne ni in haƙura. Sai dai in ce Allah ya ji kanta da rahama. Allah ya sa ta huta.
Aisha M. Bello.
Ita Aunty Fauziya tana a matsayin yayata ne. Ina mata ta'aziyya, Allah ya gafarta mata, Allah ya jiƙanta, Allah ya kai haske kabarinta. Allah ya sa wannan jinyar da ta yi zama kafara a gare ta.
Sunana Murjanatu. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Eh, ta taɓa aure.
Na'am, ta yi an samu karuwa kenan.
Eh, da yaron ta yana nan Suleiman.
Na'am.
Ubangiji Allah ya ji kanta da gafara, Allah ya kai haske kabarinta.
Ɗaya daga cikin masu shirya fina-finai a nan jihar Kaduna, wato Yahuza Sina Dawo, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci jana'izar marigayiyar.
Sunana Yahuza, wanda aka fi sani da Yahuza Sai Na Dawo. Gaskiya ne, a Fauziya gaskiya yarinyar kirki ce, kuma Fauziya mun daɗe da ita tun muna unguwa ɗaya. Ban taɓa ji wani ya yi kuka da ita ba, ban taɓa ji wani ya yi magana mara kyau akan ta ba. Kuma wannan rasuwa da aka yi ba wai wani iya kaɗai aka yi ba, an yi wa masana'antar shirya fina-finai ne ta jihar Kaduna da ta Kano gabaki ɗaya. Ta shafe mu gabaki ɗaya. Lokacin da aka ce Fauziya ga aiki ya zo, za ka ganta ta zo, kai da kake da aikin ma za ta riga ka zuwa wurin. Kuma ba ta ƙorafi akan komai, duk abin da aka ɗauka aka bata ta ce ta gode, Allah ya musu albarka. Kaga ko ai samun yara irin wa'innan a masana'anta abin da abu ne mai matuƙar wahala. Sai dai mu mata cewa Allah ya ji ƙanta, Allah ya sa ta huta, Allah kuma ya kai haske kabarinta. Amma mun yi rashi matuƙa.
Washi Waziri Home kuma shugaban kamfanin Washi Film Production da ke nan garin Kaduna, wanda a ƙarƙashin kamfanin nasa marigayiyar ke gudanar da harkar fina-finanta, ya yi mana ƙarin bayani, inda a cikin zantawar mu da shi ya nuna wani alhininsa na rasuwar marigayiyar, inda daga bisani ya yi alwashin biya mata bashi ko na me inda mai binta bashi.
To, Fauziya dai Allah mai kowa mai komai ya jikanta, Allah sa aljanna ne makomarta, in namu ya zo kuma Allah ya sa mu cika da imani. Fauziya rasuwanta ya zama kamar aya gare ni. Kawai nan ofis muka yi raha ta fita ta tafi, Bayan kwana 6 kawai aka kira ni da sassafe aka ce mun ai Fauziya ta rasu. Gaba ɗaya abin hankali na ya tashi. Ina zuwa gidan sai na ga da gaske ne. So shi yasa nake ganin kawai mu zauna a shirye, mutuwa zai iya zuwa kowane lokaci. Tunda dai ni na girmi Fauziya kuma ta rasu, it means ni ma kowane lokaci nawa zai iya zuwa. Allah ya jikanta. Jikanta, Allah rahamshe ta, Allah sa aljanna ne makomanta, Allah sa kuma abin da ta bari tunda tana da ɗa, Allah Ubangiji ya ba mu ikon taimakon shi har shi ma ya gaji maman. Sannan kuma in namu ya zo Allah haɗa mu wuri ɗaya, wato aljanna firdausi. Sannan inda akwai wani abin da ta yi mana, mu mun yafe, balle ma babu. Kuma mun yi kira gashi yanzu ina gidan TV ina faɗa ko ranar na faɗa, duk wanda yake bin ta bashi, in dai ba ka iya gaya ma familin ta ba, ka zo ka same ni personally, komai dare insha Allah ku zan biya. Allah ya kanta da rahama.
Muna fatan Allah ya ji ƙanta da rahama ya sa ta huta ya kuma kyautata namu. Ɗaya daga cikin jaruman fina-finai mata na Kannywood wacce aka daɗe ba a ji ɗuriyarta ba, wato Ummi Zeezee, ta wallafa a shafinta na Instagram cewa tana barin addu'a a wurin mutane, domin kuwa a halin da take ciki a yanzu ji take tamkar ta kashe kanta da kanta. Komai yayi zafi haka, muna fatan Allah kawo mana sauƙin wannan lamarin. Mun kuma yi ƙoƙarin jin ta bakin ita kanta jarumar Ummi Zeezee, amma abin ya ci tura. Da zaran dama ta samu za mu ji dalilin da ya sa Ummi Zeezee take wannan furuci a matsayinta na mace kuma 'yar adam. Ƙarshen labaran fina-finan namu na wannan rana kenan, wanda ni Abubakar Hussaini Kidandan na karanto muku. Bari mu koma wajen Usman Shehu Shagari Rigasa domin jinsa a cikin shirin.
To Abubakar Usaini gidan da muna maka jinjina kai ma da tsaro mana wannan labarai na fina-finan DITV da musamman hali Kannywood ko kuma masu shirya fina-finan da wato Hausa suke ciki a faɗin Najeriya. Mai sauraron, yanzu ka buɗe akwatin rediyon ka ko akwatin talabijin ɗinka, kana sauraron shirin fina-finan kafar DITV tare da rediyon Alheri kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da Gasa. Kuma a cikin wannan zaure a wannan rana muna tare da ɗaya daga cikin jarumai a ɓangaren da ya shafi waƙa, wato Sa'adu Ishaq wanda aka fi sani da Sa'adu Gobinda, shugaban kamfanin Gobinda Entertainment da ke nan a cikin garin Kaduna. Na dawo.
To sannu da dawowa.
Mun kewaya labarai. Wani batu na Ummi Zeezee, ban san ko ka sami labarin nan kafin ka shigo.
Eh, gaskiya na ga labarin, kuma da na ga labarin abin ya ɗaure min kai. To amma sakamakon shi ɗan adam dama tun da muka faɗo daga cikin iyayenmu, to fa mun faɗo cikin kacaniya kala kala kenan. So to
To amma wani abu da zai ɗore mutane kai game da magana ita Ummi Zeezee. A matsayinta na mutumiyar da a kusan duniya ce ta santa. Tana da jama'a, tana da abokanan arzuka, ga masoya iri daban-daban. In na ce masoya yana nufin har da samari. Wanda kilan in abu ya ci kuɗi kana da wanda zai iya zauna baka shawara, wasu abubuwa da sauransu.
Zai iya ƙwarai.
Ba ka gani wannan ya zama wani abun mamaki a ce kai tsaye ta fito tana faɗin cewa ji take yi kamar ta kashe kanta kawai saboda damuwa?
Gaskiya babban abin mamaki ne, kuma maybe kuma ka san mu a da barkwanci.
Eh, kana gani?
So amma maybe kuma maybe kuma barkwan ta samu location ne ta lafe ta ɗau wayar ma ta ga me ta rasa ma me za ta yi posting, maybe ta faɗa haka.
Kuma ta samu location ne? Daga barta. To.
Maybe kuma wani al'amari ne na rayuwa da dai la ya'lamul gaibi illallah, sai ita sai Allah ita ta sani.
Eh, ko da ke na ji wani ya fara cewa to ko dai ta shiga tarkon soyayya ne.
Eh. To ba mamaki.
Don soyayya ita kaɗai ke gigita mutum.
Eh, na ga labarin gaskiya abin ne ta rasa ma yadda zan fassara abin.
Har ya dinga sambatu da ba shi kenan ba. Eh,
Eh, to amma dai ita ce wacce in an same ta wataƙila za ta iya faɗar.
za ta iya, mun yi ƙoƙari bibiye ta, amma muna nan za mu ci gaba da bibiyan ta da zarar kuma duk da ke a cikin post ɗin ta ce kar a tambaye ta dalili.
Amma mu za mu nemi dalili.
A to ba matsanancin abu ba ne tunda ta ce kar a tambaye ta dalilin.
Musan meye dalili, in soyayya ne to a sai da za a nemo me yake da suna wanda suka iya kalmomin soyayya su daɗa mata da haƙura da wancan ra'ayi nata a ci gaba da zama tare cikin al'umma.
Su daɗaɗa mata rai. Eh. Eh. To Allah ya sauke.
To muna fata to amin summa amin. Sadu Gobinda, na dawo wurinka.
To Malam Usmanu.
Akwai abubuwa da yawa na san da mutane za su ji a wurinka. Yanzu kana canja murya kala kala. Kuma kafin ka shiga cikin fagen canja murya, kai mutum ne wanda kusan aka san ka a kan harkan da ya shafi waƙa. Waya Allah waƙa na daɓe ko waƙa na akwatin kaset irin wanda muka kalla ɗaya daga cikinsu a wannan lokaci. Ina ce waƙa na daɓe, wato wanda aka kira ya hau kan fulo ya yi wasa.
Yi wasa ƙwarai kuwa, kowanne ko ina duk muna nan.
Ko ina yi mutane su.
Eh.
To ya batun ƙalubale akan batun ita wannan sana'a taka ta waƙa? Wanda kilan an kalla yadda ake yawancin karamniya nan ba a rasa rayuwa da ƙalubale a cikinta.
Eh. To ita wannan sana'a tamu haƙiƙa sana'a ce da take ƙunshe da ƙalubale fal. Misali yanzu irin yanda ma dai ake kallon abin. Yanda ma ake kallon abin shi kansa ga wasu, to shi ma wannan babban ƙalubale ne. To yadda ake kallon irin da an ce wani da an ce kai mawaƙi ne ma gani yake ma totally ma kamar ma ba ma ka kusa da rahama ma kwata-kwata kai.
Ake kallo abin kamar ya? Eh. To saboda eh
Kai kamar ma irin ba mutum ba ne, in kuma mutum ne kai irin dai mutum ne da kake can out of kake dai wani yanayi da bai kamata ma a ce da dan dalili ban mantawa last year ina masallaci da azumi, ina ta lazami, ina cikin masallaci ina ta yawa dudi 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 eh.
wanda bai kamata ma a ce an yi mu'amala da shi ba. Eh, tunda shi ya zama eh. Eh. Ana neman kuɗi kenan eh. Eh.
A'a, wani mutum dai idansa a kaina, ni kuma ban san shi ba. Ina ta yi, ina ta yi, shi dai idansa a kaina. A'a, sai da na idar na fita waje, a'a, sai to ya riga na fita. Sai na gan shi shi da wani wai yana cewa "Ah, wai mawaƙa suna ibada haka?" Yanda ka san a kunne na, wai ah, mawaƙa suna ibada haka kawai sai ne dariya.
Eh.
Sai ne da sai a raina sai na ce to kaga wancan ko da yake mutum irin yanda ya fahimci abu baka biye masa. Kenan in waƙa za ta iya hana ni addini, to ai da bai ma kamata ya ganni a masallacin ba ai.
Eh, shi lalle dai kam.
In waƙa da nake za ta hana ni addini na ko ta hana ni aikata wani alheri, to ai da ma bai ganni a nan ba.
Eh. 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 To.
Tunda ya aka yi shi matsayinsa na mutumin kirki gashi a masallacin. Shi ina ganin sallar ma yayi raka'a biyu ya sallame.
Eh, kuma har yana ganin bai kamata ce eh eh.
Alhalin kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce duk mai buƙata yayin da ka idar da sallah ka zauna, ƙofa a buɗe take, a yayin da kai sallah ka roƙe ni, ƙofa a buɗe take zan ansa ma.
Addu'a. Za a sa yi.
Amma sai ya kasance cikin irin mutanen da Allah bai so kai sallah daga assalamu alaikum kawai sai ka tashi kai naka guri, kai a wadata kake kenan, komai kana da shi, baka neman komai gurin Allah ya.
Ya wai bai da abin da zai roƙa wani Ubangiji.
Sai kuma mu da ake mana wancan kallo wanda har ya fita yake mamaki, a mawaka dama suna ibada, sai ya ga to ai ibada ce ma har ta sa ya faɗi haka, saboda shi gashi da yake ibadar ya ƙi ya roƙi Allah komai.
Mai tunda ai shi ma yayi mamaki. Yana ganin shi ya wadatu.
Shi ya wadata. To abin da ya gaskiya akwai ƙalubale sosai, kuma irin za a ga mun je neman aure sai ka ga ai mawaƙi ne ba zan bashi ba.
Au, ka taɓa zuwa neman aure a?
Ƙwarai da gaske haka ta faru da ni a nan cikin garin Kaduna kuma.
Eh, sai aka ce tunda kai sana'a ka ta tsaya akan waƙa.
Eh, aka yi ta shiga da fita yarinya tana sona kamar me, aka yi ta shiga aka yi ai mawaƙi ne. Sai a'a to ai sai abin ya riƙa ban mamaki, mawaƙi ne to mene? Ina sallah, ina azumi, duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora nauyi a kaina gwargwado ina yi.
Eh. Eh.
To me aibin waƙa da bata hana wa'ancan abubuwa ba? Alhalin kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mafi soyuwa a gare ku wanda ya kamata ku ba ‘yarku shine ku ba wa mai addini. Wanda yake aka ce a wannan mai addini ne to lalle ya cancanta ka bashi ‘yarsa. To sai nake ganin in waƙa tana da aibu ta hana ni lazami, ta hana ni sallah, ta hana ni ƙiyamun laili, ta hana ni duk wani abu, to ya ba ta hana ni. To ni me illata kuma a wajena?
Kuma gashi ana ci gaba da
Nake dai ta mamakin irin aka dai ta shige ta fita dai har sai da aka ga an ga bayan wannan aure da ne niyyar yi.
aure bai yiwu ba. Inna lillahi.
Bai yiwu ba.
To haka ɗan nufin har yanzu Gobinda yana kasuwa kenan.
Bai shiga da gaskiya ko a'a, tun da wacce magana ta ƙare kuma an zo an samu wani dama an yi auren.
Eh, to da yake an ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masana wasu lasa wa ruba'a fa in kiftum Allah ta'abidun fawahidatan, ko malamai su gafarce ni, na shiga gonar su. Zan iya cewa har yanzu a kasuwar nake kenan.
To.
Eh, tunda dai na bayan wancan makewa da aka tara aka yi mun, to Allah subhanahu wataala kuma ya yarda dai yanzu ina da mata kuma da yarinya karama watan ta 6 Yanzu haka.
Da haihuwa.
Eh, to kaga a kasuwar nake kenan tunda saurana uku.
A to na faruwa ne. Uwar gida ta jika. Kana ci a duniya ba na aka shirya wata sabon auren. To batun kuma yanayin rayuwa. Kuma ya aka ce a wannan akasi ne zai zama kuma akwai nasara. Waɗansu irin nasara Gobinda ya taɓa fuskanta yayin da yake kan sana'ar shi ta waƙa?
Gaskiya idan na ce zan ta lissafa nasarorin da na samu, za mu yi sati nan ma ban gama bayyana maka ba.
Wanda kila ko bacci aka tashe ka za ka iya kawo shi.
Yawa.
Ka ce kai tsaye kaza ɗin nan.
To kaga dai nasara shine a wannan sana'a an san mutane. An san mutane sosai wanda yake kuma zaka ga a cikin wannan sana'a dama ita rayuwa ka san haka take. Ko manya-manyan malamai da suke hawa mambari suke wa'azi za ka ga ana ƙalubalantar su. In ka duba duka ba bakon abu ba ne wannan, zaka ga an ce wane kaza, wane kaza, wane kaza. So to haka rayuwar take, yayin da wasu suke kyamatar ka ko suke ƙalubalantar abin da kake a wannan lokaci ne su kuma wasu suke jan ka a jiki. A babban nasara da ba zan taɓa mantawa da ita ba, irin wannan firar an taɓa yin ta da ni a wani gidan rediyo da ake ce ma Aso Rediyo a can a Abuja da ke kan dutsen Katamfe. A wannan lokaci akwai wata baiwar Allah da take sauraron irin wannan firan da muke a wannan lokaci. So ta ɗauki namban waya na kuma ta yi inviting ɗina, ta ce dan Allah da Annabi ita so take dan Allah mu je gidansu. Muka ce to shikenan, muka buga mota muka tafi gidansu. To wallahi dai yanda ka san wani kai ka ce mai girma gwamna ne zai zo.
Almara, almara. Eh, to.
Ashe gurin nasu ko Navy quarters ne, Navy quarters, wani quarters ne dai na force.
Na sojoji.
I don't forget, a gun ne. So ashe yar babban mutum ce ta sanar gidansu tana da babban bako, aka zo aka tare mu da motoci da 'yan sanda da komai, har gaban mu ya faɗi.
A'a.
Anya ba wani ku aka shirya mana ba za a sauke mu.
Eh.
Ashe duk karamci ne aka shirya mana dabge a gidan nan nake gaya ma, kaji da su Five Alive da abubuwa ne.
Na karama baƙo.
I, na karrama bako nake gaya ma. To gaskiya ba zan manta da wannan abu ba. Sannan akwai wani bawan Allah da ake ce mar Alhaji Zubairu Abdullahi Turaki, shi ma ya taɓa gayyata ta irin haka. Ya gayyace ni na je gidansa, da na je gidansa sai na ga ga matansa da 'ya'yansa, kawai shi wai ya gayyato ni ne wannan abin dariyar da na yi. To da Allah in mashi ana.
To, wani irin abin dariya ne?
Na zauna dai ta yi irin muryoyi da nake yi na su waye waye ɗin da sauransu.
To, to, to. Eh, eh.
So na zauna dai ne ta yi dai ana dariya ana nishaɗi dai, muka yi sallama da shi, kafarsa ba takalmi ya rako mu har bakin ƙofar gida. To Allah ya tsare Gobinda, na gode, shi mutum ne ma'abocin son dariya. To karamci irin wannan da haɗuwa da mutane kala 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 daban-daban a cikin wannan sana'a gaskiya nasara ne, tunda mutane suna cewa jama'a rahama ne.
Haka.
To kaga wannan babban nasara ce a ce ka san wani mutum komai girmansa komai kankantarsa wanda da baka san shi ba, kun zo kuna zumunci da shi. To gaskiya an samu nasarori.
To alhamdulillah. Gobinda, banda garin Kaduna, ka taɓa fita wani gari? Sandi yanzu ka gaya mana ka je Abuja. Ka taɓa shiga wani gari banda Kaduna, Abuja ko barin ƙasar ma sandiyan sana'a waƙa?
To a wannan sana'a ta waƙa inna ban je ba a state ɗin Najeriya, ban je Ebonyi ba, ban je a wannan ba Adamawa. To ina ganin waɗannan state ɗin ƙwaya biyu a Najeriya su ne ban je ba, su ma kuma ina sa ran insha Allahu zan je. Amma duk sauran state ɗin nan na Najeriya kowace yauwa ƙafata ta taka ciki.
36. Kuma harkar waƙa koko ziyara koko wani abu?
Ƙwarai. Harkar waƙa take kai ni. Duk inda aka gayyace ni komai birni komai ƙauye na kan je. Eh.
Kafin ji an yi gaba, don za mu je mu ƙara duba ɗaya daga cikin waƙoƙinka a wajen Abdullahi. Amma kafin nan, zan so ka duba ɗaya daga cikin muryoyin waɗansu fitattun mur. Yanzu kwanakin baya na ji kamar kakan yi irin muryar da akan yi na fim.
Eh.
Fassara fim irin na Hausa, Ingila.
Ok, fassara fim haka ko?
Eh, akwai boss.
Eh. Akwai boss, akwai actor, akwai cale-cale.
Akwai yawa, yawa to kamar muryar mutum biyu mana a ciki da boss ɗin da shi cale-cale.
Eh. Ta.
Kafin mu je mu ɗan shaƙata mu dawo.
Kai
Ai, babban mai gida, babban mai gida, gaba ɗaya matsala fa ta faru a garin nan fa. Ya kamata babban mai gida ka taimaka, dan gaba ɗaya babu zai ya addabi garin nan. Banda faman safarar makamai da bindigu ba abin da yake fama. Dole ne ka fita daga Hyderabad ɗin nan dan ka nemo mana mafita ran kai naɗe.
Kai, kar ka samu damuwa. Abin da nake so da kai, ba da ka rako ni filin jirgi ba, to ba ka da ainihin matsala. Daga nan zan shiga Hyderabad, daga Hyderabad zan shiga Chennai, ina dawowa karyar mai gida babu zai ta riga da ta kare gaba ɗaya. Yanzu abin da nake so da kai, ka je ka samu masoyiya ta Lashmi, ka gaya mata cewa lalle lalle ta bugo min waya.
To, an tana shi mi mai gida ya ce ki buga mar waya na gaggawa.
Kai, wai me faru ne har yanzu ban ji Lashmi ta bugo min waya ba? Wai me ke faruwa ne ye?
To, ma na gaya mata ma, kai ma da na kira wayar ka, an gaya ma, ai maka ɗauka ba.
Kai, sai na shege ka.
Na, shegewa, bari ka ga in yi nan.
To mu ma bari mu yi nan Abdullahi. Ya sa mana a ɗaya daga cikin waƙoƙin Sa'adu Gobinda. In ya so idan mun ƙara dawowa cikin zauren kai tsaye sai mu ƙara waya shi Sa'adu Gobinda. Abdullahi, gare ka.
Gaskiya baby na ana son ki sosai ba. Kai, ba a cikin kuma nake gaya miki. A'a, kai. Wannan jarababbiya, wannan jarababbiya, wannan jarababbiya. Kai me zan ɗauka ne? Jarababbiyar nan ce nake gaya miki. Ita bini bini, ita dai kullum muna tare haka ake yi. Allah rabu da ita.